Je wurin a taimaka ma addinin Musulunci, wanda shi a priority mai girma gwamna. Sokoto 99.9% namu musulmai muke. Ba mu da abin da muke tinƙaho da shi da ganin girma kamar addinin Musulunci. Cibiya ce ta Daular Usmaniya jihar Sokoto. In duk kuɗin jihar Sokoto da ake samu, IGR ne, kuɗin cikin gida masu zuwa ne na monthly allocation daga federation account, in ya kashe su ga addinin Musulunci, wallahi ran mu bai ɓaci kuma ba mu damuwa kuma muna bashi credit. Ɗan wasa, na ji daɗin wannan ziyara da ka kawo min, musamman muna cikin watan Ramadan, ka zo ka min barka da shan ruwa, kuma daidai wannan lokacin ni ga ya dace mu ɗan tattauna game da abin da ya shahi kyakkyawan jagoranci da shugabanci da kuma a jam'iyyata ta APC. Jagoranci na mai girma Sarkin Yamma, jagoran mu, jagoran Sakkwatawa da jam'iyyar APC da kusan duk arewacin Najeriya. Jagoranci ne wanda babu tambaba, babu shakku cikin shi a wannan jiha tamu. Kaf faɗin jihar Sokoto babu jagora irin Sarkin Yamma. Allah ya sani, wata rana na taɓa kai mai ziyara, na gaya mai wannan magana ba tare da wai ina son in yabe shi don ya ga girma na ba. Na gaya mai tsakani da Allah ne abin da an matsayi ne a jihar Sokoto. Ko ɗan adawa yau yana faɗin cewa babu kyakkyawan jagora irin Alu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamma Sokoto, a Sarkin Yaƙin Sokoto. Wannan shi yasa kun ga muna mai biyayya ido rufe, domin muna da yaƙini cewa wallahi zai kai mu ganga, wanda yake gashi ya kai mu ganga ɗin. Are da gashin ƙuna, ɗansa mai girma gwamna ya gado halayyarsa, wanda shi yasa yau jihar Sokoto in ka rawace ta da gabas har yamma, kudu har arewa, za ka ga babu ɗan adawa na ƙwarai wanda ke yin adawa ga wannan gwamnati. Kamar yadda ɗazu muka je muka inaugurating ɗin shugabannin jam'iyya na jiha, wasu saurari a shugaban jam'iyya wanda ya gabata, Turakin Ajira Isa Sadiq Achida, ya faɗi cewa babu adawa Sokoto, wanda yake ni ina da tabbaci da haƙiƙani game da wannan, sai dai hasada. Shi kuma ita kuma hasada ba ta da magani inda ciwo ne na hasada. So mai girma gwamna muna ƙara yaba masa da irin ɗimbin ayyuka da yake yi a wannan jiha tamu, saƙo da lungu da jihar Sokoto. Idan ka duba, akwai ajandodi guda tara da mai girma gwamna ya ce zai yi a wannan jiha. Alhamdulillahi, mu shaida muke, muna da yaƙini kusan kowace ajanda daga tara ɗin nan an kai 90% nata, kuma cikin shekara 3 kacal. Ba magana first term and second term na shi ba, within 3 years, shekara 3, amma aƙalla mun kai kashi 90 cikin 100 na kowace ajanda. Ka je wurin taimaka ma addinin Musulunci, wanda shi a priority mai girma gwamna. Sokoto 99.9% namu musulmai muke. Ba mu da abin da muke tinƙaho da shi da ganin girma kamar addinin Musulunci. Cibiya ce ta Daular Usmaniya jihar Sokoto. In duk kuɗin jihar Sokoto da ake samu, IGR ne, kuɗin cikin gida masu zuwa ne na monthly allocation daga federation account, in ya kashe su ga addinin Musulunci, wallahi ran mu bai ɓaci kuma ba mu damuwa kuma muna bashi credit, domin ba mu da kamar addinin mu. Na farko kenan. Duk wanda a Sokoto ko ɗan adawa ne, a ɗan wasa, ka sani, na sani, wani irin ka iri na sun ya sani, ya san an gina addinin Musulunci da al'ummar musulmi a jihar Sokoto. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara yi maka tsari da babbaƙun maƙiya, Allah ya ƙara yi maka ɗaukaka. Wannan tenuwa da kake ciki, Allah ya saka ƙare ta lamu lafiya wanda an ka ɗauko, kuma Allah ya ba mu second term cikin sauƙi ba tare da wahala ba, domin mu a shirye muke ko dare ko rana mu yi fafutuka don ka sake dawowa. Ko kana so ko baka so, mai girma gwamna, za mu yi tsaye sai ka dawo da yadda Allah. Dama tun farko Allah ya ba mu, kuma ko yanzu shi zai ba mu. Irin wannan kyawawan manufofi da aga mai girma gwamna, shi yasa ka ga idanunmu sun ruhe, ɗan wasa, muna biye da jagoranmu, domin dukkanin waɗanda nasarori da ganin mai girma gwamna ya samu, shawara ce ta jagoranmu, babanmu, mai girma Sarkin Yamma. Wannan shinhiɗa shi ya yi ta, biye ɗaya muke. Wallahi mu komi ba mu yi ba, Share muna hanya ɗaya mun ka biyo. Da ta zuwa ka ganin ta wadda kasan mun hau tayis. Babu gargada, babu tsakuwa, ba ƙura. Allah ya ƙara maka lahiya, baba sarkin yamma. Allah shi sa ka gama lahiya da duniyar nan. Allah shi sa ma zuri'a ka albarka. Mu wallahi iyakanmu godiya da farin ciki da jin daɗi da ya maka addu'a ka ƙari lahiya. Ɗan wasa, kamar yadda na fara shi hido maka ayyukan mai girma gwamna, bayan ɓangaren addinin musulunci, kowa a jihar ga ya san wanda aka gina masallatai jihar ga an ka ƙawata su. Yanzu nan in ka hita gidana akwai masallaci na Hassan Dan Mu'azu Jum'atu Mosque. Wallahi in ka shiga ciki ne shekara 2 da na wuce sai ka yi hawaye. Amma yau je ka je cikin mambarin masallacin nan, wallahi za ka aza Madina kake ko Makka. Wannan dole mu yaba mai girma gwamna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna godiya, muna mishi jinjina game da wannan. Malaman limamman masu ba da sallah da na'ibai da ladannai, idan babu natsuwa ba ya iya ba da sallah yadda ake son ta. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya fuskanci, ya tsinkayi wannan, shi yasa ya ɗauki mataki na taimaka musu lokaci zuwa lokaci, musamman in ka zo irin wannan wata na Ramadan, ba wani liman da zai je wani wuri bai wani abu in Allah ya daga abin da mai girma gwamna ke taimaka ma limamanmu da na'ibai da ladannai. Ya kama ce Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sa wannan abin da yake yi ya sa an gina mai katafaren gida a gidan aljanna. Muna godiya ƙwarai mai girma gwamna. Bayan wannan, idan ka je a makarantun mu, zaka isko ko da muka zo wannan gwamnati, ko da muka shigo wannan gwamnati, gwamnatin ta gabata, za ka ga duk makarantun nan mu wallahi ba su kallatuwa, ba su jibuwa. Yau ka je makarantun nan mu, za ka isko duk da toilet wannan wanda ya kamata yara su je su samu privacy nasu, su yi tsarki. In Allah ya so, gwamnatin ta yi shi gwargwadon iko wanda zai accommodating ɗin yaran mu. Ruwa, an yi borehole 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 makarantun don a samu ruwa na isassu, don ya zan cewa yaran mu za su iya samun kyakkyawan tsarki a jikinsu. Idan ka je fannin lahiya, ɗan wasa, za ka ga nan ma abin da an kai bai da iyaka. Idan ka je fannin sufuri, za ka ga fannin sufuri da shigo mai girma gwamna ya fara sayan motoci na uwaye mata, aka rage musu wahalhalu a cikin birnin Sokoto. Ƙare da ƙarau, mai girma gwamna ya sayo motoci kuma na jiha zuwa jiha, daga nan Abuja, Kaduna, Kano, a Katsina da sauran dai jihohin nan namu, kuma cikin rahusa. Saboda dole mu yawan mai girma gwamna ta ɓangaren sufuri. Abinda ya fi komi muhimmanci ga ma'aikata shine albashi. Daga radda mai girma gwamna ya shigo gwamnati, daga ranar Allah ya sa ma'aikacin jihar Sokoto bai ƙara sanin a ce wai sai an shiga wani wata har ya kai rabi ba a biya shi ba, bai ƙara sanin wannan ba. Duk 19 ga wata mai girma gwamna ya biya albashi. Wani lokaci ma za ga 17, 18, akwai lokacin da aka biya 16 ma ga wata. Bayan haka ga kyautatawa ga ma'aikata. Dukkanin mu shaida muke, mun san during festivity irin wannan, kila an ƙare azumi za a yi sallah, mai girma gwamna kan ba mutane, kan ba ma'aikata goron sallah, a baka albashinka, a ƙara ma rabin albashi ko kuma gaba ɗaya ma albashin. Wannan bayan a gode wa mai girma gwamna a jihar Sokoto me za a yi? Because ga tarihi, wallahi in ka cire baba ne sarkin yamma, wallahi ba wani gwamna da ya taɓa raya jihar Sokoto kamar mai girma gwamna. Muna godiya mai girma gwamna, Allah ya ƙara ƙarfafa ka a wannan adalci da kake wa wannan jiha tamu, Allah ya ƙara taimakonka. Mu mun gamsu,